Barka da wannan lokaci, assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Yaki ne mai zafi, fada tsakanin wato ƙasar Iran, America da kuma Israel. Yau yau da muke magana, several hours ago, ƙasar Israel da America sun kai hari a kan Iran. Iran kuma tana ramawa, tana jefa nata missiles, tana jefa drones. Ya ka kai nan, waye soma abin? Za mu yi magana me zai biyo, duniya ana kallo. Yanzu yanzu na Qibla FM za mu kawo muku da episode na shirinmu mai suna Explained, kuma me ke faruwa a duniya. Let's go yanzu nan. Na'am, alhamdulillah, duk inda kuke saurara wannan lokaci, na farko muna fata Allah ya kawo zaman lafiya. An soma wani babban fada, babban yaki ne daga Iran, ko mu ce yaki ne, bai zama babban yaki ba sannan, amma dai yaki ne daga ƙasar Iran. Yau da safe, wato da muke wannan maganan ga yau ranar a Saturday kenan, ranar Asabar, America da Israel sun kai hari a kan ƙasar Iran. Kasan Israel ita ne wanda ta soma fadan nan, da ta jefa na farko domin ta ga wani abin da Iran take yi da zai cutar da ita, shi yasa ne ta kai. Ba da jima ba America ta zo da mai nauyi mai zafi, ta fara jefawa kan ƙasar Iran. Wannan lokacin nan kafin America ta soma jefawa, ita ƙasar Iran ta soma ramawa, ta jefa missiles da kuma drones sun shiga cikin ƙasar Israel. Kuma ta je jefa, ita Iran kenan, ta je jefa missiles kuma sun shiga ƙasashen Larabawan da ke wannan Middle East inda bases America yake. Sun je jefa wannan wuraren nan. To duniya ana kira wai a de-escalate, ana kira bangarori guda biyu nan su daina, su bar fada, su komo kan negotiating table nan. Ana kiran su duniya zuwa wannan. Kasar Saudiya ita kuma ta condemn Iran, ta ce wai wannan rama wanda take yi bai kamata ta rama ƙasashen Larabawa su wato Bahrain da sauransu, su Qatar da sauransu, inda bases America take ba. Wai ya kamata ta saya kan wannan ƙasashe guda biyu, America da Israel. Amma Saudiya wai ba ta tare da Iran jejjefawa da take yin cikin Middle East, domin ya bari abin ya kara zafi, wai ta saya wurin nan kar ta ci gaba da wannan ramuwan nan. Amma in ji ƙasar Iran ta ce wai as long as an ta jefa mata wannan bama-baman, ba za ta zauna ta yi shuru ba, ita kuma za ta rama domin ta kare kanta, wai za ta rama. To yanzu abin da ke faruwa ke ga, amma me zai biyo, me zai biyo, me zai zo gobe jibi, wannan ya kamata mu duba, wannan ya kamata mu duba, yana da very critical. Wannan fadan da ake yi daga Iran, na farko fada ne da yake an ce yaki ne, amma bai zama babban yaki sosai ba, broad wato conflict ba, ya zama wani yaki ne za kira shi, amma ko ababen da zai sa ya zama babban yaki. Wannan ababen kuma ya faru yau zuwa the next 48 hours, yau, gobe, jibi zai nuna. Domin yau, gobe, jibin in ba sayar da wannan fada ba, to then an shiga wani fada mai tsawo, kuma in yayi tsawo kuma ya daɗe kuma abin da ake so a yin kuma ana kara objectives nan. Bi ma'ana in an je a taba filaye ɗaya, biyu, uku ko 10 ne, to an zo a kara a fara taba wasu ababa daban-daban. Ke sa bangarori guda biyu na tsakanin wato America da Iran da wancan ƙasar Israel. Ita Iran in ba ta ga an bar jefo mata ba, ita kuma ba za ta bar jefawa ba, domin yadda tsarin yake yake kenan. Amma in ta gan an bar jefawa, to ita kuma ta yi sanyi. To wannan lokaci ne wasu za su shigo tsakanin su su ce ku zo ku zauna, ku komo back to the table, a za a yi tattaunawa. To amma kafin wannan lokacin ya kai, ƙasashe guda biyu, ko mu ce guda uku yanzu, ta ɓangaren America da Israel da ɓangaren Iran, za su yi sauri-sauri su samu leverage, wato su cause ma danwansu ko junansu manyan-manyan rashi, losses, damages. Domin me? Domin in aka so aka ce an sayar da yaƙin nan a komo yarjejeniyan, me shi ya samu ƙarfi wurin wannan yarjejeniya. Shine abin da yanzu za a yi sauri-sauri a yi.
Bangarorin duka za su ƙoƙarin yi, musamman ƙasar America. Ita za ta yi ƙoƙari ta samu ta yi ma Iran barna sosai, domin in aka dawo a waɗanda za su zo a matsayin negotiating team na Iran su zo da niyya za su zo su yi wani deal. Yanzu dealin nan ma za a kara mata wasu conditions da zai fi na farko na inda aka yi nasara kan Iran kenan. Misali, ababen da zai sa Iran ta zo back to the negotiating team ko table ta yi rauni ko ta rashi leverage shine me? A waye gari a zuwa ce kamar shugabannin ƙasar, shugaban ƙasar musamman wanda shine shugaban gaba ɗai, Ayatollah Ali Khamenei, a zuwa ce kamar misali ba shi nan kuma ya koma gidan gaskiya cikin wannan fadan da aka yi. A zuwa ce kuma shi President Pezeshkian shi kuma ba shi ciki, ya mutu. Ire-ire wannan ababen nan zai sa abin ya yi zafi in aka zo aka kawo ire wannan ababen nan, ya sa sauran nan su razana. Amma razanan kuma zai sa kuma su razana ne ta wani anya guda biyu, anya guda biyu. Domin in aka zo aka ce kama an taba shugaban ƙasar gaba ɗai Ayatollah Ali Khamenei, an zo an taba kuma shi President Masoud Pezeshkian, an taba shi kuma, then sun san kamar gaskiya an san inda suke boyewa kenan, an san inda suke, kuma abin da ake jefawan yana shiga yana kai inda suke. Domin shi Ayatollah Ali Khamenei shi ne wanda ake tsare shi cikin ƙasar ya fi kowa. Shi ta ya taba shi, sauran sun samu wani idea kamar su kuma sauƙi ne a samu su. Wannan ya isa su ce za su yadda yi wani yarjejeniya. Amma wannan kuma zai kunna wani wuta da hushi zai kama su, wanda yake barnan da za su yi su yi ya fi abin da aka yi farko. In suka samu wannan labari, zai kawo musu zafi da zai sa za su tashi ne da karfinsu su yi wani fada da yake duk abin da ke hannunsu za su jefa, domin suna da loyalty to wannan bawan Allah nan da ake kiran shi Ayatollah Ali Khamenei. In wani abu haka ya fito, yana change wannan lissafin nan duka, yana change shi. To, akwai wani abin da yake yana da very interesting kuma da yake faruwa wurin nan, shine wannan ƙasashe na wato Larabawa inda bases in America yake da ita ƙasar Iran take jejjefawa. Iran ta tun ta gaya mata, ta gaya musu tun farko kamar in aka kai wannan ɓangare za su yi jefe-jefe kuma sun taba wannan wuraren nan. Ta gaya musu. Shi yasa ne su kuma suka yi sauri suka je suka gaya ma America ta yi tunani da kyau ta kai wannan harin nan, amma shi ta kai harin nan. To yanzu Iran inda ya jefe-jefe da take wannan bases nan cikin ƙasar su Qatar, su Oman, Bahrain da sauransu, su Kuwait, inda dai bases America suke. In Allah ya kiyaye, in dai ta je ta jefe-jefe, in ya je faɗi cikin wani unguwa inda yake ba ɓangaren da inda base yake ba ne, to wannan kuma zai kama Iran matsala cikin diplomatic support ta tsakanin Larabawan, zai kawo musu matsala. In the event in fadan yayi fada, suna neman wanda za su saya musu, sun samu matsala wurin na diplomatically. Amma so far abin da ake ji, Iran tana kai harin nan kan bases nan, ba samu wani labarin da ya nuna kaman ya ja faɗi inda ba shi cikin bases nan ba. Amma ta ci gaba da haka, aka samu wani accident in ya faɗi the wrong place, wannan lokacin nan ya zama matsala. To wannan lokacin kuma ƙasar Qatar ko ƙasar UAE ko wato Kuwait, in dai je faɗi kan mutanensu, ba ɗaya ba, ba so biyu ba, yana fadiwa, mutanen kuma sun ce, "Ya haka za ku bar mu ana ta jefe-jefe, ba ku ramawa?" To wannan lokacin kuma wannan ƙasashe ya zama dole kansu su mai da martani, ko da su yi shiru, mutanen kasansu kuma su ce me ba su kai su yaki ba, ba su da ƙarfi, ba su da ability su kasance suna jagorancin kasansu. To sun in suka tanka kuma, su ma sun shiga cikin yaki, domin Iran ta ce musu kaman mistake ne, ba da niyyar su yi ba suka yi. In ba su karɓi wannan ba, suka kawo hari kan Iran, Iran kuma su za ta joma jejjefawa ne cikin Qatar, cikin Kuwait, cikin wato ga sunan Oman, Za ta soma jajjefawa ne kowane ɓangare. To wannan lokacin nan yaƙin ya faɗaɗa, ya zama wato regional war kenan. Regional. In wani kasa ya zo karu kan wato Israel cikin region na ya karu kan America, ya tashi kenan, ya fita daga ƙaramin yaki ya zama wato regional yaki, yaki mai faɗi. Shi Ayatollah Ali Khamenei da mutanen shi, shawara za su ta yin yanzu, me za su faɗi? Su ce su fito su zo su ce a sayar da abin, to ba haka zai yi ba. Wani kaman shi, matsayin shi shugaban ƙasar Iran, in wani fada haka ya tashi, zai yi magana ne ya ƙarfafa wato gwiwan sojojin shi, ya ƙarfafa domin kar su samu wani rauni, kar su zo su yi wani sanyi, zai ƙarfafa musu gwiwa ne, ya ce su ci gaba da abin da ake yin ga. In yayi wannan kuma, wato yana ba su reassurance kamar shugabanninsu suna nan, suna nan da karfinsu. Amma in bai yi wannan ba, to abu ya ta yawo kamar kila wani abu ya sami shugabannin, an bar su gaba suna ta fada. Shi yasa cikin maganan da shi Donald Trump ya yi, ya gama mutanen Iranawan, ji President Trump, wai Iranawa mutanen su shirya, lokacin ƙwace kasansu ya kai, za su samu daman da ba za su kara samu ba, su ƙwace wannan kasan nan su sa hannunsu. Amma shi guda gudan kuma yana ce ba juya mulki yake so yi ba. Amma wannan maganan ga ya nuna karara kaman akwai wannan wato intention a juya mulki, a doki kasan a sa hannu wasu. To wa'annan mutanen da yake kira ya ce su shirya su doki ƙasar hannunsu in komi ya gama. To wannan yan zanga-zangan nan kenan da suka fito suke zanga-zangan. Su kuma yanzu yan zanga-zangan gaskiya tsoro ya kama su. Abin da ya sa tsoro zai kama su shine me? Duk wanda za ka nuna alama ko ka fito kana nuna wani farin ciki ko wani abu haka nan, gwamnatin Iran za ta doke ka makiyi ne, kuma za a kama ka su magance ka da sauri. Shi yasa yanzu emotion ya kai sama sosai, wuri ya zafi. Shi yasa gwamnatin Iran ba za ta ƙyale wani ya fito ya zo yana zanga-zanga wannan lokaci ba. Shi yasa daga Tehran yanzu kai ka duba mutane suna cikin gidansu, yan zanga-zanga kowa ya shiga daki. Amma in suna cikin ɗakin kuma suna jin news ne, suna kallo, in aka fito da wani development da ya nuna kaman shugabannin na an kakkashe su, to lokacin za su fito, sun san kaman me ba wanda zai tare su. Amma an wani lokacin suna daki, domin ka fito da sauri, misali in an zo an ce maka, "Oh, Ayatollah Ali Khamenei an share shi," sai ka fito kana ta tutuma, shi aka waye gari gashi ya fito kuma an bar fadan nan, gashi ya fito da ƙarfin shi, ka gan kai Iran ya maka zafi kenan. Shi yasa ba da gaggawa za su fito su nuna wannan alama kamar kuma sun suma sun tashi za su zo su karɓi kasan hannun su Ayatollah Khamenei ba. Wannan bai faruwa kana, amma sun duba abin da zai biyo, sun duba abin da zai biyo. Sannan kuma ƙasar America, United States, wato harin da take kai ga, wani ya tambaye ni wai, "Brother Fuad, yaushe ne za su gama harin da?" A good question ne. Abin da sa na ce good question ne, suna da objectives, abin da suke son su achieve da sauri-sauri. In suka achieve wannan da sauri-sauri, cikin kwana ɗaya ko biyu za su saya. In suka saya, za su duba kuma ko abin ya Iran ta bar jejjefa nata. Inda Iran ta ci gaba tana jefowa, to za su koma su ta jejjefawa. Yanzu lokacin nan nake fada da zu na ce za su taba wasu target ma da yawa daban-daban, abin da ba shi cikin na farkon nan. Haka ake za su yi wannan striking nan. Itan kasan Israel kuma haka za ta ta yi nata, amma na America nan shine abu da yake ana kallo zai sa yaƙin ya faɗaɗa ko a saya nan a komo yarjejeniya. Shi yasa ƙasar Israel in ba ta samu wato green light wurin America ba, ba ta kai harin nan, domin ita da Iran in aka bar su za su yi ma juna ne sosai. Amma duk lokacin da America ta ce mata za mu taimaka miki, to tana saurin kai hari, za ta saura cikin fada ana ba ta taimako. Yanda abin zai play out kenan. Shi yasa yanzu duniya mutanen kirki, ana fata Ubangiji ya sa a samu zaman lafiya, domin wannan babban escalation ne sosai. Domin yau da muke maganan ga, ai niyya za a zo ranar Litinin ga a zo a yi zama kuma kan neman wato yarjejeniyan.
Tsakanin Iran da kuma wato United States. Shi aka samu kuma jiya, kamar da muka ga muku kan Cable FM, mun muku wani magana nan inda ni Fuad Umar na ce muku alama ne kamar za a yi wani babba, wani major announcement zai fito wurin President Donald Trump. Na ce wannan statement nan zai nuna kamar zai soma hari nan, domin abin da ya samu wani shirin inda na ce muku ya ce kowa ya shuru, diplomats shi duka kowa ya shuru, kenan zai zo wani babban magana kuma bakin shi daji. Wannan magana kuma yana nuna cewa kaman ya kai zai kai harin nan. She gashi yau kuma an waye gari ya kai harin nan. Muna bibiyar abin da ke gudana duka. Muna fata Allah ya kawo zaman lafiya daga Iran da kuma ko'ina duniyar da ake fada. Allah ya sa samu mafita, wannan fadan ga ya saya nan, kari ya ci gaba. Mun kawo muku more presentation ba da jima ba on Cable FM domin mu ta follow wannan development. Ga suna na Fuad Umar, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.